محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من شاد شهوده.
Malam, madadin masu sauraro muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda muka yi wa masu sauraro alkawari a shirinmu da ya gabata, cewa in Allah ya so a wannan shirin za mu fara ne da tambayar malam. Karmakalla, a game da batun shayar wannan da ake yi dangane da hukunce-hukuncen aure da aka ɗauko mana. Idan ya zamana cewa mutum ya sha nonon matarsa, shi ma wani dalili ne da za a iya cewa babu aure a tsakaninsu ko kuwa?
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika malamai sun tattauna dangane ga matsaloli guda uku waɗanda suke biyo bayan shayarwa ko suke da alaƙa da shayarwa, wanda wannan matsala tana ciki. Matsala ta farko shine kafin a ce mutum ya haramta ga mace saboda ya sha nononta, akwai wani adadi na shayarwar ko babu wani adadi na shayarwa, ko da a ce ɗigo ɗaya ne ya shiga bakinsa ya haɗiye, wannan ta zama babarsa ta shayarwa, ko akwai wani adadi na musamman da sai ya kai sannan ne wato shayarwa ta tabbata akan mutum? Sannan abu na biyu, shayar da babban mutum. Shin idan babban mutum ya sha nonon mace, shi ma hukuncin yana nan a kansa ko baya nan a kansa? Wanda waɗannan matsaloli guda biyu suna ɗamfare da juna. Sannan matsala ta uku, idan nonon tatso shi aka yi a cikin kofi, sai kuma aka zo daga baya aka ba yaro, to shi ma hukuncin yana nan koko sai in ya sa bakinsa ya tsotsa da kansa? Waɗannan su ne matsaloli guda uku da suke da alaƙa da maganan shayarwa da muka yi. To dangane ga adadin abin da mutum zai sha kafin ya zama matar da ya sha nononta ta haramta a gare shi, malamai sun yi saɓani akan wannan matsala, wanda har an samu maganganu da yawa, amma maganganun da suka fi rinjaye a ciki ko aka fi faɗa a ciki su ne maganganu guda huɗu. Na farko, malaman da suke ganin ko sau ɗaya mutum ya sha nonon nan, domin akwai bambanci tsakanin tsotso ɗaya da kuma ƙoshi ɗaya. Abin da ake kira tsotso ɗaya, yaro ya kafa kai ya tsotsa kawai sai a fincike shi, da kuma in ya kafa sai ya ƙoshi ya saki da kansa, wannan shi ake kira shayarwa. Amma tsotso ɗaya shi ma hukuncinsa daban, wanda za mu ji duk a cikin wannan bayani. To malaman farko suna ga cewa idan mutum ya sha nonon mace sau ɗaya tak, to wannan matar ta haramta a gare shi, ta zamo babarsa ta shayarwa. Wanda suke da wannan ko suka tafi akan wannan magana akwai Malam Abu Hanifa, akwai Imamuna Maliku, akwai wata ruwaya daga Malam Ahmad, wato ɗan Hambali, da wata magana daga Malam Sa'id bin Musayyib, da wata magana daga Malam Hassan al-Basri, da Malam Zuhuri, da Malam Qatada, da Malam Auza'i, da Malam Sauri, da Malam Laisu. Wannan dandazo tawaga ta malamai wanda su ne jamhuru sun tafi akan cewa idan mutum ya sha nonon mace sau ɗaya, to ta haramta a gare shi. Sun kafa hujja da inda Allah yake cewa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a. Suka ce Allah ya ce da babarku wacce ta shayar da ku da kuma ‘yar uwarku ta shayarwa. Kaga nan Alƙur'ani bai faɗi adadin shayarwa ba, kawai sai ya ce wacce ta shayar da ku. Saboda haka komai yawansa, komai ƙarancinsa, shikenan wannan mutum ta zama babarsa ta shayarwa. Na biyu, sun kafa hujja da wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa shayarwa daga ƙoshi take, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5102, Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1455, cewa innama rada'atu minal maja'a, wato sai lokacin da kake buƙatan maman. Saboda haka in mutum ya sha shikenan wato ya shiga cikin haramci, tunda yana buƙatar sa sai in ya sha lokacin da yaro yake ƙarami maman yake buƙata. To kaga yana yunwar wannan maman kenan. Sannan na uku, sun kafa hujja da hadisin da ya zo shi ma wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa ya haramta daga shayarwa abin da yake haramta daga nasaba.
Suka ce wannan dalili ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bambance ko ya faɗi wani adadi na musamman ba. Sannan na huɗu suka kafa hujja da hadisin Uqbatu bin Harith, yake cewa na auri wata mata, sai ga wata mata baƙa ta shigo cikin gidana, sai ta ce ai kuna yara ku biyun nan na shayar da ku. Ice sai na tashi na je na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce masa na auri wance a gidan wane, amma sai wata mata ta zo baƙa ta ce mana ta shayar da mu muna yara da ni da amaryar tawa, kuma na san ƙarya take yi. Sai manzo Allah ya kau da kai bai kalle shi ba. Sai sake zuwa ta ɗaya fuskar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya fuska ya je ta can ya ce ya Rasulallah, matan nan fa da tace ta shayar da mu ni da amaryata muna yara ƙarya take yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa yaya za ka yi bayan ta riga ta faɗa? Saboda haka ka sai ka saki wannan matar. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i. Wannan shine hujjarsu ta huɗu kan cewa wannan shayarwa kaga ba a faɗi sau nawa ta shayar da kai ba. Sannan hujjarsu ta biyar suka ce duk wata ruwaya da ta zo da maganan adadi wanda za ta zo a gaba, akwai saɓani ma a cikin adadin, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Don haka idan aka yi saɓani akan adadi sai a koma mafi ƙarancin adadi, shine ɗaya, tunda daga nan ake fara lissafi. Hujjarsu ta shida sun ruwaito daga Amr bin Dinar, yake cewa ya ji Abdullahi dan Umar, wani mutum ya tambaye shi cewa 11 ko 12 ne yake haramta wa mutum ya auri mace ko kuma mace ta zama babarsa ta shayarwa. Ya ce ai mu ba mu san ƴar uwar da kuka sha nono tare da ita ba face haramun. Kawai duk ƴar uwar da kuka sha nono tare da ita ya zama haramun ka aure ta. So ba ruwanmu da cewa sau nawa aka sha ko sau nawa aka sha. Ya ce wannan shine abin da muka tabbatar da shi. Kuma sai wani yake ce masa to ai na ji Amirul Muminina, wato yana nufin Abdullahi bin Zubair, shi yana cewa ba zai haramta ba mutum in ya sha nonon mace ko yaro ya sha nonon mace dan ya sha sau ɗaya ko ya sha sau biyu. Sai Abdullahi bin Umar ya ce to hukuncin Allah da ya fi alheri daga hukuncin wannan sarkin naku. Sannan na bakwai suka ce abin da ya sa aka haramta wa mutum ya auri macen da ya sha nononta, ai da kaɗan da mai yawa duk ɗaya ne. Tunda dai an ce haramci, saboda haka ba maganan a ce nono sai an sha mai yawa ko sai an sha kaɗan. To me bambancin mai yawa, wanda ya sha mai yawa da wanda ya sha kaɗan dai duk dai sun sha nono. Saboda haka asalin mas'alar guda ɗaya ce, yawan nonon ko ƙarancinsa abu ne da ba za a iya iyakance shi da wani lokaci ko guri ba. Don haka wannan shine hujjar malaman da suke ganin in ma sau ɗaya yaro ya sha nono, aka kai shi ya sha nono a wani gida, to wannan matar duk hukuncin da muka faɗa a baya na cewa ta zama babarsa, mijinta ya zama babansa, ‘ya'yan matar sun zama ‘yan uwansa na shayarwa, ‘ya'yansa sun zama ‘ya'yan ‘yan uwansa na shayarwa, ya da ƙanwa ta wannan matar wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya sun zamo kalolinsa na shayarwa. Hakanan ya ko ƙanwa namijin wannan matar da ya sha nononsu, shaƙiƙiyarsa ko li'abiyarsa ko li'ummiyarsa ta zamo ‘yar uwar babansa na shayarwa. Yadda bai ya haramta ya auri waɗanda suka haɗa nasaba da shi ta waɗannan ɓangarorin, to waɗanda ya sha nononsu ma ta waɗannan ɓangarorin ba zai aure su ba, in dai har ya sha wannan nonon. Malamai na biyu suka ce a'a, sai in shayarwar nan ta kai sau uku. Dan mutum ya sha sau ɗaya ko sau biyu ba za a ce wannan matar ta haramta a gare shi ba, sai in ya sha nonon wannan matar sau uku sannan ne wannan hukunci ya tabbata a kansa. Akwai wata ruwaya daga Imam Ahmad da kuma malaman Zahiriya, sai banda Ibn Hazmin, da kuma wannan shine ra'ayin Malam Ishaqu da Malam Abu Ubaid da Malam Sauri da Malam Ibn Munzir. Hujjarsu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi, tsotso ɗaya ko tsotso biyu baya haramtawa mutum ya auri mace ko ya ci gaba da mu'amala da ita, wanda wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1450, da Malam Abu Dauda mai lamba ta 2063, da Tirmizi mai lamba ta 1150, da Imam Nasa'i da Ibn Majah ma ya rawaito shi mai lamba ta 1941. Suka ce wannan shine hujjarsu na cewa idan mutum ya sha nono sau ɗaya ba za a yi masa wani hukuncin ba, sai an kai shi reno gidan ya sha nonon sosai sannan ne ya shiga ciki, amma tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ba za ta shigar da shi ciki ba.
Kenan dai sai an yi abin da niyya.
Yawwa, sai an yi abin da niyya kuma an kai mutum shayarwa. Yanzu ka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai shi shayarwa wajen Suwaibatul Aslamiya, an kai shi shayarwa wajen Halimatu Sa'diya. To kaga wannan an yi shi da niyya kuma An sha nonon da yawa, ba so ɗaya aka sha ba. Suka ce to wannan shine hujjarsu ta farko. Hujjarsu ta biyu, hadisin Ummul Fadli, cewa wani Balarabe ya shigo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin Manzon Allah yana ɓangarenta, yana ɗakinta. Sai ce, ya annabin Allah, ina da mata sai na auro wata. Wato ina da mata sai na auro ta biyu.
Ya ƙaro.
Eh, to sai ita wannan matar tawa ta biyu take cewa ta shayar da wannan matar tawa ta farko. Kaga za ta rushe masa aure. Amma sau ɗaya ta shayar da ita wai ko sau biyu? Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to tsotso ɗaya da tsotso biyu baya haramtawa. Tunda dai ta ce sau ɗaya ta shayar da amaryarka ko sau biyu, to wannan ba zai sa a saki wannan amarya a ce ba za ka aure ta ba saboda matarka ta shayar da ita. So da haka suka ce to wannan hadisi shi ma yana cikin wato Sahihu Muslim ya ruwaito shi, da Imam Ahmad a cikin Musnad, da kuma al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi. Da haka wannan hadisi ne ingantacce wanda ya nuna haka. Sannan hujjarsu ta uku suka ce ai abin da ake la'akari da shi shine adadi da maimaitawa. Saboda haka dama ai ba za a ce wanda ya tsotso ɗaya ya sha ba, sai dai a ce ya yi tsotso ɗaya, ba a kiransa sha, sai dai a kira shi tsotso tunda bai da yawa. To shine hujjarsu su. Sannan malamai na uku suka ce lalle sai an samu shayarwa daga biyar zuwa sama. Kaga adadin ya ƙaru. Masu adadin ɗaya da masu ganin sai ya kai uku da masu ganin sai ya kai biyar zuwa sama. Sannan ne hukuncin haramci ya shiga tsakaninsu da wannan mata. Wannan shi ne mazhaban Malam Shafi'i da kuma wata shahararriyar magana daga Imam Ahmad bin Hanbal da Ibn Hazamin da Malam Ata'u da Malam Dawusu, kuma an rawaito irin wannan ma daga Nana Aisha da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Zubair. Sun kafa hujja da cewa hadisin Nana Aisha cewa farkon abin da aka saukar na Alƙur'ani ko abin da aka saukar na Alƙur'ani, shayarwa 10 sananniya tana haramtawa yaro ya auri mace. Sannan sai aka soke wannan, aka yi naskin wannan cewa idan aka sha sau biyar ma sananniyar shayarwa, wato an kai yaro da nufin a shayar da shi, kuma aka ga a shayarwa ta kai biyar, to wannan ya haramta ya auri wannan mata. Ta ce wannan abin sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa yana cikin abin da ake karantawa na Alƙur'ani, wanda an soke tilawarsa amma hukuncinsa yana nan. Kamar da zuwa cikin Sahihu Muslim mai lamba ta 1452 da kuma ruwayan Abu Dauda mai lamba ta 2062. Da haka su masu ganin sai shayarwa ta kai biyar, wannan shine hujjarsu. Shine Malam Imam Nawawi ya ƙara sharhi a wannan, yake cewa abin da ake nufi da cewa wato an soke wannan shayarwa 10 an mai da shi biyar, cewa shine abin da ya zo daga ƙarshe. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa, wannan yana cikin abin da ake karantawa cewa shayarwa biyar ita ce abin da in an ma yaro ya haramta ga wani ko na mata ta haramta a gare shi. Amma bai kai biyar ba shikenan. Saboda haka yana cikin abin da an soke tilawar a matsayin a karanta shi Alƙur'ani, amma hukuncinsa yana nan. Dama a cikin dangogin ahkamun naski akwai inda ake soke tilawa a bar hukunci, akwai inda ake soke hukunci a bar tilawa, akwai inda ake soke tilawa da hukunci, akwai kuma inda akwai tilawa akwai hukunci. Wanda suka karanta ulumul Qur'an, ɓangaren ilimin annaskh, sun san wannan ka'idodi da waɗannan bayanai duk da aka yi ƙarƙashin ayan ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Sannan sun kafa hujja da cewa ya zo a cikin wata ruwayoyin ta Nana Aisha na hadisin Sahalatu bintu Suhail cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ki shayar da Salim sha so biyar, daga nan ne wato zai zama ɗanki wanda zai dinga shiga gurinki. Wanda za mu yi bayani akan shayar da babba, babban mutum da gemu da komai zo ya sha nonon mace, wanda shine tambayar ka. Wannan matar ta zamo babarsa ta shayarwa ko bata zama ba? Na huɗu su ne malaman da suke ga ba yadda za a yi ma yaro ya haramta ga mace sai idan ya sha nononta sau 10 ko fiye da 10. Wannan shi ma rawaito daga Nana Aisha da Nana Hafsa. Daga ciki akwai Salim, cewa Nana Aisha uwar muminai ta aika da shi Salim cewa ana shayar da shi lokacin zuwa ga ‘yar uwarta da ake kira Ummu Kulsum, ‘yar Sayyidina Abubakar, wata ita ce kamar za mu ce ‘yar auta Sayyidina Abubakar, wanda bayan rasuwarsa aka haife ta. Dama Sayyidina Abubakar ‘ya'yansa guda shida ne, maza guda uku, mata guda uku. Akwai Abdullahi ɗan Sayyidina Abubakar, akwai Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar, akwai Muhammad ɗan Sayyidina Abubakar.
Uku kenan.
Uku kenan maza. Akwai kuma Asma'u, akwai Aisha, to sai wannan Ummu Kulsum.
Ita ce wacce lokacin da aka haife ta ya riga ya rasu. To shine to sai Nana Aisha ta tura wa ita wannan ‘'yar uwa tata wani yaro yana ƙarami, ta ce ki shayar da shi saboda in ya girma zai dinga shigowa gurina ina koya masa ilimi. To sai aka tura shi lokacin ita Ummu Kulsum binta Abubakar dama tana shayar da ɗanta, sai ta shayar da shi, ta ce ki shayar da shi sau 10 domin ya samu damar dinga shigowa a gurina, ya zama kamar ɗana wanda zai dinga shigowa a gurina. Sai Ummu Kulsum ta shayar da shi sau uku, sai rashin lafiya ya same ta, bata ci gaba da shayar da shi ba iya face wannan guda uku. Don haka saboda wannan ne ya zama baya shiga wajen Nana Aisha sai da hijabi, ma'ana ba ta bari ya shigo gurinta saboda bai riga ya cika sharaɗin guda 10 da zai zama ɗanta ba. Wannan shine wato ita mazhaban Nana Aisha kenan. Kaga shayarwar nan sai ta kai wannan adadin da ake buƙata, domin ga wani ‘yar uwarta ta shayar da shi sau uku amma bata gamsu ya shigo gurinta da wannan shayarwar ba saboda adadin bai cika ba. Wannan hadisi shi ma sahihi ne, yana nan a cikin Muwatta Malikin, haka Malam Abdulrazak ya rawaito shi a cikin Musannaf, haka na Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Sunan. Sannan hujjarsu ta biyu ma cewa sai ya kai 10 shine hadisin Safiya binta Abi Ubaid, mata Abdullahi dan Umar, cewa Hafsa uwar mu'mine ta aika mata da Asim dan Abdullahi dan Sa'ad zuwa ga ‘'yar uwarta Fadima bintu Umar bin Khattab, cewa ta shayar da shi sau 10 domin ya samu damar shigowa gurinta. Sai ta kuma ta shayar da shi sau 10. Sakamakon ya sha nonon ‘yar uwarta sau 10, sai ta ba shi dama yana shigowa gurinta a matsayin ɗanta na shayarwa. Suka ce to kaga wannan a cikin waɗannan bayanai ya nuna kenan malamai sun kasu kashi huɗu dangane ga mas'alar adadin shayarwa. Jamhuru, wato mafi yawa, sun tafi akan cewa ko sau ɗaya ne aka sha nonon nan, to wannan matar ta zama babarsa ta shayarwa, ‘ya'yanta sun zama ‘yan uwansa na shayarwa, ‘ya'yan waɗannan ‘yan uwansa na shayarwa sun zama ‘ya'yan ‘yan uwansa na shayarwa. Kamar yadda ya haramta ba zai auri waɗanda suka haɗa nasaba da su ta wannan ɓangaren ba, haka nan su ma ba zai wato aure su ba saboda shan nonon da ya na gidansu. To sannan sai malaman da suke ganin a'a, daga uku ne zuwa sama, sai masu ganin daga biyar zuwa sama, sai masu ganin daga 10 zuwa sama. To in an tattara waɗannan mazhabobi guda huɗu, wace mazhaba ta fi rinjaye? Mun ga mazhabar farko da bata kawo adadi ba, malaman da suke kanta sun fi yawa. Inda za ka yi hukunci da yawa, to za ka ce waɗannan su suka fi yawa ko kuma su ne suka fi rinjaye dangane ga yawan malamai da waɗanda suke kan wannan mazhaba. Amma wasu malamai da yawa sun fi ɗaukan mazhabar wato cewa sai biyar ɗin, saboda wannan aya da aka soke tilawarta aka bar hukuncinta. Kaga wannan shine abin da zai nuna cewa kamar su sun yi aiki ne da abin da aka saukar ma daga sama na Alkur'ani, wanda yake mansukhi tilawa, amma ko baqa'ul hukum, hukuncinsa yana nan amma tilawarsa an soke ta. Da haka suka ce ta ɓangaren dalili wannan ya fi ƙarfi, amma ta ɓangaren yaɗuwa da kuma gamsuwa da malamai suke kai shine shayarwa ba tare da an mata adadi ba, mutuƙar yaro ya sha nono ya ƙoshi, to kawai wannan hukunci ya riga ya ritsa da shi cewa ya zama cikin waɗanda suka sha nonon wannan mata, kuma dole ya karɓi wannan hukunci. To sai maganar da kake yi dangane ga ko tambayar da kai game daga wane shekaru ne wannan abin ya fara. Yanzu babban mutum kawai shikenan sai ya sa nonon matarsa a bakinsa ya tsotsa, kuma ruwan nonon ya fito ya shiga cikinsa. Kaga ai matarsa ce, shikenan sai mu ce ya sake ta kuma ya ce mata baba ina kwana? Kaga to wannan shine matsalar da malamai suka ja gwauron numfashi na ilimi da tattaunawa ta basira da ilimi da fahimta dangane ga wannan matsala. Har aka samu cikin maganganunsu guda uku ya fi shahara. Na farko su ne wanda suke ganin shayarwa wanda zai zama haramun mutum ya auri mace shine lokacin shekara 2. Tunda Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. A wani gurin yake cewa wa fisaluhu fil amaini. Kaga kenan ya nuna fisal wato yaye, mutum a shekara 2 ake yaye shi. To tunda ana yaye mutum ne a shekara 2, wata 24 kenan. Kamar yadda Allah ya faɗa wata ayan, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Iyaye mata su ne masu shayar da ‘ya'yansu shekaru 2 cikakku, sai ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwar. Kaga kenan dole yaro ya zama an shayar da shi a shekara 2. Da an yaye shi to duk abin da zai sha ba sunansa shayarwa ba, sunansa abinci. Saboda haka wannan malamai kashi na farko suka ce duk abin da aka shayar da yaro matuƙar ya haura shekara 2, to wannan ba za a ɗauke shi a matsayin shayarwa ba. Amma kafin shekara 2, duk wacce ya sha nononta, To ta shiga cikin lissafin wanda za a lissafa ta a matsayin babarsa ta shayarwa. To cikin masu wannan ra'ayi akwai mazhabar Imamu na Maliku, akwai Malam Shafi'i, akwai Malam Ahmad, akwai Malam Ishaqa, akwai Malam Abu Saur da wasu manyan almajiran Malam Abu Hanifa da Malam Auza'i. Kai ma muka duba cikin sahabbai, za mu ga Sayyidina Umar da ɗansa Abdullahi da Malam Abdullahi ɗan Masa'udu da Malam Abdullahi ɗan Abbas da Malam Abu Musa al-Ash'ari, kai da dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ka ɗauke Nana Aisha ita kaɗai tana da tata mazhabar. Duk sun tafi akan cewa shayarwa shekara 2 ne. Duk wanda ya haura shekara 2 ko an riga an yaye shi ya fara cin abinci, idan wata mace ta zo ta bashi nono, to kawai abinci ta bashi. Domin baya buƙatar nono a lokacin, ya riga ya fara cin abinci, saboda haka ba shayarwa sunan wannan ba, cin abinci sunansa. Masu wannan ra'ayi sun kafa hujja da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ci akwai wannan aya da muka karanta ta Suratul Baqara, aya ta 233, inda Allah ta'ala ke cewa iyaye mata, walidatu, kaga su suka haifi 'ya'yan, wanda suka haifi 'ya'ya su shayar da su wato shekara 2 cikakku ga wanda yake so ya cika shayarwa. Da haka suka ce kun ga anan Allah ya riga ya sawa ita shayarwar nan iyaka. Sannan na biyu akwai hadisin na Aisha da wani mutum ya shigo wajenta, sai fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza. Manzo Allah bai ji daɗi wato da wannan ya shigo masa gida ba. Sai Nana Aisha ta ce ai dan uwana ne. Sai manzo Allah sai yake cewa ku duba su waye ƴan uwanku, a bincika a tabbata ƴan uwanku din, domin shayarwa sai lokacin da mutum yake ƙarami, wato lokacin yana buƙatar nonon, sannan ne za a yi maganar shayarwa. Sannan sun kafa hujja da hadisin Ummu Salama take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba abin da yake haramta wa mutum wato dangane ga shayarwa sai abin da ya wato ƙosar da shi, wato ya cika uwar hanjinsa na daga nono, kuma wannan yana kasancewa ne kafin a yaye mutum. In sun kafa hujja da hadisin Abdullahi bin Dinar wanda yake cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Umar, muna tare a lokacin, yana wani guri da ake kiransa Dadul Qada, yana tambaya game da shayarwar babba. Sai Abdullahi dan Umar ya ce masa wani mutum ya zo wajen Umar yake ce masa ina da wata baiwa, na kasance ina kwanciya da wannan baiwar tawa, sai matata ta lallaba sai ta je ta kamo wannan baiwa, sai ta zo ta bata nonon ta sha. Da baiwar nan ta sha nono, na shigo wajen baiwata sai ta ce min na gama da kai. Na ce me ya faru? Ta ce na shayar da ita, yanzu ‘'yata ce, kaga baka da iko ka je mata kenan. Sai ya zo ya samu Sayyidina Umar ya gaya masa, sai Umar ya ce ka je ka je wa baiwarka, wannan abin da ta yi ai shayarwa ana yin ta ne lokacin mutum yana yaro. Saboda haka Sayyidina Umar kaga mazhabarsa cewa an shayar da babba ko babba ya sha nono, wannan ba za a yi hukunci da wannan ba. Haka Abdullahi dan Umar yake cewa babu shayarwa sai ga wanda yake buƙatar shayarwa yana yaro. In an shayar da babba nono to kamar bai sha ko kamar ya ci abinci ne kawai. Saboda haka ne ma wani malami yake cewa ko fura sai a dama ma da shi, don ba hukuncinsa daidai yake da wannan maganar nono ba.
Masha Allah.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سادت سجوده، من ساد شهوده بالذكر وآياته، من رافع راياته،